Godiya ta har kullum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fatan alkhairi ga dukkanin 'ya'yan musulmai a ko'ina suke. Allah kai mana shiri na musulunci. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasata take a bar alfahari na. Godiya ga Allah da ka kawo mana zaman lafiya. Ka kunyata masu son ganin sun saka mu a cikin kunci da ukuba da gararin rayuwa. Ya Allah, ka karya lagon bayan masu burin ganin sun cunkusawa ƙasata, sun tarwatsa ƙasarmu. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Ya Allah ka san su, ka kakkarya su. Ya Allah, idan ba mu san su ba ka san su. Allah kai musu mugun kamu. Ya Allah ɗifu, ya Alhayyu, ya Alƙayyum. Allah kai mana maganin su don arzikin manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoyana. Allah ya haɗa fiskokinmu da alheri. Amin summa amin. Na gode sosai. Allah ya haɗa fiskokinmu da alkhairi gidan aljanna. Haka zalika kuma ina kai godiya ta ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincinsa kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Mu ma 'ya'ya ne. Littafi na biyu. Littafin Hadiza Salisu Sharif daga taskar ɗan Hamza kuma kuke sauraron wannan daddaɗan labarin. Littafi na biyu. A littafin da ya gabata, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Ke kalle ni mana ki gani. Ki kalle ni ki gani ke da kanki. Da a haka nake da? Yanzu da na samu wadda take mini wanka, ta cuɗa mini ko ina a jikina, ta goge min ƙafata. Gashina ta shafe mini shi, ta shafe ni da mai da turare. Na yi ta ƙamshi, abokanaina suna cewa na yi fari, na yi kyau, kullum ina ta ƙara ƙyallin goshi. Wannan aure ya karɓe ni, to wai sai na tsaya dakata ta bakin kishinki? To wai sai menene? Na tsaya dakata bakin kishinki kada a gyara ni? Ba zai yiwu ba na rinka zama kace-kace alhali na samu wacce ta iya gyara da kula da miji. Daga baya kuma sai na fito da wata tsirfa? Ba zai yiwu ba. To a littafi na ɗaya dai, ina ga inda muka tsaya kenan a darasinmu da ya gabata. Yanzu kuma za mu ɗora daga nan wajen jardan mai duka. Don haka ku kasance da taskar ɗan Hamza da kuma ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. To kin ji fa, ta iya kula da miji. Daga baya sai na fito da wata tsirfa. Da rana idan ta yi abincin rana sai ta zuba masa mai ta zuba nasa da yawa. Da yake na rana ake ajiye masa baya cin tuwon dare, sai ta ƙi yin tuwo da daddare. Idan ya dawo sai su ci tuwon nan da daddare. Idan ya dawo suka ci wannan abincin, ni kuma na rasa abinci, na rasa shi da ita. Ni da yara ko oho, ba su damu da mu ba. Jiya ma ba ta yi tuwon dare ba. Yara suka yi ta mini kuka, yunwa suke ji. Da na tashi na je bayan da ya dawo, ban tura yara ba don kada ya ce ban yi daidai ba. Na yi sallama ƙofar ɗakinsa, da na yi sallama ya fi sau 5 sannan ya amsa tare da cewar meye ne kike damuna? Ni ba na son irin wannan matsalar. Ka dawo ma za ka huta abi a dame ka? Menene ne kan? Me kuma zan yi miki? Ko yau girkin ki ne bare ki ce na tauye miki haƙƙi, ki ishe ni da ƙorafin ki na tsiya. Ta ce ni dai ce maka zan yi, yara ne suke min kuka, yunwa suke ji, ni kuma ba ni da abin da zan ba su yanzu su ci. Da ya duka min wani uban tsawa, ba za ki ba su tuwo su ci ba ne, ko kuma sun fi ƙarfin cin tuwo ne yanzu? Na ce ai ba a yi tuwon ba ne.
Ya juyo gare ta ya ce, ya aka yi baki tuwo ba? Ta ya mutsa masa fiska ta ce, gajiya ne shi yasa ban yi abinci ba. Ina ai zancen banza ne. Ya juyo gare ni ya daka min tsawa yake min faɗa. Yanzu ke dama kin san ta gaji ba za ta iya yin tuwon ba, shine ke ba za ki ɗora girkin ba ko? Ko ba 'ya'yanki ne za su ci abincin ba? To ai bata gaya mini ba za ta iya yin tuwon ba, da tuntuni da ni zan tuƙa. Sai ta gaya miki tunda kika ga bata girka ba, ai ke sai ki ɗauka ki ɗora ki girka. Bata ajiye ni daga bata bani kayan miya ba tunda baka kawo ba. Ai tunda dai kayan miya na wajenta ita. Da na san ba za ta yi ba, sai ta bani kayan miyan sai na yi miya na yi tuwo. Amma idan na tuƙa tuwo babu miya, me kenan za a yi da shi? Me na yi? Ya zan yi da tuwon? Sai ce mini, ke karfa ki kamin zancen banza, ke kika sani ne? To ke kika sani da wannan shegen bakin halin naki na tsiya da kishi wadda ya hana ki ki abin kanki. Kanki da kanki kike cuta da 'ya'yanki, sai kuwa ku kwana a haka matsalar ki ce. Ya shigewarsa ɗaki ya bar ni a tsaye a wurin. Na wuce ɗaki na, gaba ɗaya yaran nan kuka suke mini, yunwa suke ji, suka rasa abinci. Gashi ɗakin babu komai, ba ni da wani abu da zan ba su su ci, tunda ni ba ni da komai kuma ba ni da kuɗi. Idan na samu ɗan kuɗi na jari ma ina sai da wani abin, sai ya daina bani kuɗin cefane, ya ce na yi a ciki zai bani. Shikenan haka in kuɗin ya ƙare babu wani abu kuma ba zai bani ba. Kuɗin sun sha ruwa, da haka jarin yake ƙarewa. Ko da an bani ɗan jarin haka zai ƙare, shi yasa bani da kuɗi, bani da komai a ɗakin. Ana ga ya kai yaran nan suna ta kuka, yunwa yake damun su, ne kuma ba zan iya bari su kwana da yunwa ba, gani nake yi kamar kafin safiya za su iya mutuwa. Na san a duniya su kaɗai nake da su. Sai na haɗa wuta na ɗora ruwan tuwo da yake ita ce. Ina zaune a wajen har na yi ruɗe, sai da na gama tuƙa tuwo sannan na fara tunanin inda zan samu kayan miya. Imam ya zo ya raɓu da jikina yana cewa, Umma, zuba mini tuwon a haka zan ci, yunwa nake ji. Na ce, to Imamu, bari na kwashe muku haka. Na zuba musu a faranti domin ya huce. Na ce wa babban yaron nawa ya shiga gidan maƙwabciyarmu Hajiya Yalwa. An ce don Allah ta ɗan san mana miya kaɗan za mu ci tuwo, na yi daren girki ne ban gama miyar ba. Ya ce to, ya shiga. Cikin ikon Allah kuma da aka je gidan Hajiya Yalwa sai ta ba mu miyar gaba ɗaya, ta ce ya kawo mini. Su ba su samu niƙan ba ma, sai da ta riga ta yi miyar niƙan bai samu ba, har ta riga ta dafa musu taliya ma sun ci. Ya kawo mini miyan nan, na san Allah shi ne mai jin ƙai ga bayansa. Miyar kuɓewa ne kirtif da ita, ta sha nama. Na zuba wa yarana suka ci suka ƙoshi, ni ma na ɗauki ragowar tuwon na tura ƙarƙashin gado na ajiye, na kai mata ragowar garin ƙofar ɗakinta. Na yi wa yarana shimfiɗa suka yi bacci bayan sun ci abinci. Bayan sun gama na yi musu shimfiɗa suka yi baccinsu. Sai kuwa na sako tuwona ina ci, ni ma tun da na samu nutsuwa bayan da na ci, na ga suna yin baccinsu na samu nutsuwa. Sai kuwa ga ta nan ta fito. A'a, Hajiya mai tuwo, to gaya kuka ci ne ko kuma dai da mai da yaji? Ko da yake ai sai dai da gishiri, ina ga gishiri kika sa musu, domin ke baki da komai kamar a jikinki ya ta ƙare. Tana ƙarisowa ɗakin sai ta ganni ina baɗa yajin daddawa a miyata ina yanka loma. Na ɗauko yankan nama kuwa na sa a bakina na tauna, ta ce, la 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 la, wa baki cefanen miyar kuɓewa har da naman miya? To ba zan taɓa yarda da wannan munafurcin ba, dama munafuki ne ya yi miki cefane shi ne yasa ya ce ki tuƙa tuwon ku ci. Oho, na fahimta. Ta koma ɗaki ta fara yi masa masifa, ya taso a zafafe suka yi wa ɗaki na yana daka min tsawa. Sharrin da zaki ƙaƙaba mini kenan? Yaushe na yi miki cefane? Ni ɗakin ki ma ina dosowa ne bare na san wani halin da kuke ciki. Uban waye ya yi miki wannan cefanen? Ni dai ban ce masa komai ba. Na siɗe hannuna na tauna ƙashi na ƙato da ke hannuna mai tsoka a jiki. Na gama ci.
Ta ce masa, ni ba ta wannan ba ne ma, ka sa kawai ta zubo min tuwon da miyar kuɓewa da naman da man shanun nan da yajin da na ga tana ci, domin ni ma raina yana so. Ya ce, zuba mana tuwon mana, ni ma ai zan ci. Na tashi na ɗauki wannan ragowar garin na daren a gabansa, na ce masa gashi nan. Ya ce, me wannan? Na ce, wannan ni ma shine abin da ka bani, ka ce ya rage na san yadda zan yi na sarrafa mutune da 'ya'yana in baka manta ba. Idan ba haka ba mu kwana da yunwa. To Allah ne ya aiko mini da yadda zan yi na sarrafa, kuma ya sarrafu ɗin muka ci, alhamdulillah. Allah kuma ya sarrafa mana mun ci, kuma sai ku sarrafa naku. Ya ce mini, ke da Allah me haka ne? Ki zubo mana abinci. Na ce miki abincin nan namu ne fa, mun buɗe za mu ci kafin mu farga. Mage ta tsunduma baki a ciki har ma tana ta yawo. Kin ga ai babu damar mu ci, gashi can mun fito da shi ƙofar ɗaki. Ni ko na ce masa, ka san Allah ba azzalumin sarki ba ne ko? Kuma baya zalunci ga bayansa. Ka ce mutum huɗu su kwana da yunwa, alhali haƙƙinsu yana kanka. Saboda ku biyu kuna da yadda za ku yi kuma kuna da wadda za ku ci. Allah mai juya lamarinsa, gashi ya ciyar da mu, da yake dama shine mai ciyar da bayansa ba wani ba. Ya kuma juya lamarin a kanmu, sai ku je ku roƙe shi kuma ya ji kanku ya ciyar da ku. Ya daka min tsawa, babu wata magana ko kuma wa'azi da zaki ce zaki mini. Don haka ki bar wani zancen wa'azinki da zaki sai kin masallaci ranar Juma'a zaki ga taron bayan Allah musulmai sai ki musu wa'azi. Ni yanzu abinci nake buƙata na ce ki bani. Na ce iya ni da ‘ya'yana ne kawai abin da na girka, domin babu nauyin wani a kaina. Nawa nauyin ma ba a sauke mini ba, kaga babu dalilin da zan sauke na wani. Ban girka da kowa ba, domin ba girki na ba ne nema wadda za a dafa a bani. Zalunci bai sa an bani ba, an hana, kuma aka ce mu kwana da yunwa ne da 'ya'yan. Kafin na ƙarisa ce, ba za ki ba mu abincin ba kenan? Na ce eh. Ya zuba mini mari, na dafe kuncina kafin na ɗago ya rufe ni da duka. Hadda zaki yana ta aibata ni, wai ni dan ya rufa mini asiri ya aure ni ina shegiya ba ni da kowa, haihuwar kan titi, tsintacciyar mage. Dan ya rufa mini asiri har ina da bakin da zan tona masa asiri na wulaƙanta shi. Ta ce masa, ƙyale ta haka, kada ta je ta faɗa ta ce kana dukanta. Wai sai ce waye wa za ta gaya wa? In ta faɗa sai dai ta tona wa kanta asiri, wa zai mata maganin abin? Ni ko a zuciyata na ce Allah zai min magani. Ya sake wani abu, wai wa yake gaya mata? A gidan fa marayu na aure ta, banda iyayena ma sun mutu, ya za a yi masu barne na auro shegiya mara asali? A lokacin ne na ɗago kaina na kalle shi cike da mamaki. Ban ce masa komai ba, na mai da kaina ƙasa na sunkuyar, shi kuma ya ja hannun matarsa suka fice. Da asuba da ƙyar na tashi na yi sallah, na daɗe ina kai kukana wajen Ubangijina. Na yi ƙoƙarin ɗumama wajen ruwan wanka, su biyun suka yi, ƙaramin na yi masa, na ɗumama musu tuwon nan da na rage suka ci suka sha ruwa. Na ce ku wuce ku tafi makarantar ku, Allah ya kiyaye hanya. Suka ce umma babu kuɗin makaranta. Na shafa kansu na ce ku yi haƙuri ku je haka, ba ni da komai da zan ba ku. Suka ce to, suka tafi. Jikina yana mini wani irin ciwo sakamakon dukan da ya mini, ga fuskata kuwa wadda ya kumbura inda ya shammace ni ya mare ni domin ya yi ja. Jini ya taru daga ƙasan idona. Na kwanta na lulluɓu saboda rawar sanyi da nake ji. Allah ya taimake ni na samu na yi bacci. Wajen ƙarfe 10 na tashi na ji shi a tsaye a kaina na ce min, malama ina yarana? Kina nufin yau ba za su makaranta ba ne? Na ce sun tafi makarantar ai. Ya daka min tsawa, haka kika tura min 'ya'yan na makaranta ba su karya ba, kuma babu kuɗin makaranta, su ma za ki mayar mini da su marasa galihu ne irin ki? Ai kin san su da gatan su tun da dai suna da iyaye da dangin uba, ba kamar ke ba haihuwar titi. Na yi banza da shi, na yi masa shiru domin ba zan iya ce komai ba saboda yadda jikina ya ruruce da zazzaɓi. Da ƙyar na iya buɗe idona.
Ya yaye bargon ya finciko ni, babu ƙwarin jiki gaba ɗaya na tafi zan faɗi. Na riƙe kaina tare da cewar wayyo Allah na, a hankali tare da tunanin ma ba zai je ni ba. Ya yi saurin tare ni na faɗo jikinsa. A lokacin ne ya ji jikina zafi jo kamar garwashi. Saboda munafurci baki da lafiya kika zauna a ɗaki saboda mugun hali, idan ya so ki mutu ki jawo ‘'ya'yana maraici ko? Matarsa ta shigo, me zan gani haka ranar girki na don cin amana? Faɗowa ta yi jikina, ba ta da lafiya. Dama ta ce haka tunda ta iya kissa da munafurci. To wallahi ba zan yarda ba tunda aka shiga haƙƙina. Ta juya ta yi ɗakinta, ya yarda ni akan leda ya bi ta. Aikin da ya kasa fita a wannan ranar kenan. Ya zauna yana rarrashinta. To dai bata haƙura ba sai da ta shirya ya kai ta unguwa. Ni kuwa a wajen nan suka bar ni na rinka kwara amai kamar ‘'ya'yan hanjin cikina za su fito saboda wahala. Na kasa yi wa kaina maganin komai. Ina nan a shimfiɗe, na shimfiɗe ɗaiɗai ina numfashi sama-sama tare da jiran ta Allah ta kasance a gare ni. Yarana ne suka shigo suna ganina a haka duk sai suka yadda jakunkunan makarantunsu suka sa kuka. Sai ga uban ya shigo, jin kukansu ne ya sa shi ƙarisowa da saurinsa. Lafiya, me ya same ku? Ya ga yadda na yi. Yana gani na sai da ya ji gabansa ya faɗi, ya ɗago ni ya je ni gaba ɗaya jikina ne ya sake, ya sunkuce ni a guje motarsa da ni. Yaran nan suka biyo mu, ya sa su a motar ya sa ni suka shiga mota ya rufe gidan muka nufi asibiti. Nurse ta karɓe ni aka kwantar da ni aka yi min ƙare ruwa. Yarana suna zaune a ƙasan gaban gadon duk sun yi tagumi har ƙaramin ya fita ya siyo musu abinci, amma duk sai da suka kasa cin abinci suna ta kallo na inda nake kwance a sheme. Dabara ya rinƙa yi yana ba su abincin a baki har suka ci suka ƙoshi. A ranar kuwa a wannan asibitin na wuni da aka kwantar da ni, a nan muka wuni. Sai ya ce a sallame ni zai bani kulawa a gida, saboda yanzu in sun kwantar da ni a asibitin ba shi da mai kula masa da yara. Dangin nasu da yake takama da su suna ƙauye, sai ya shekara ma bai je ba, wani kuma bai zo masa ba. Likitan ya ce matarka tana ɗauke da shigar ƙaramin ciki, idan kuka ci gaba da yin wasa da lafiyarta za ku rasa cikin. Dole ne sai an kula da ita da kayan ƙarin jini domin jinin ma bai wadace ta ba, ya mata ƙaranci. Ya rinka nuna ba laifi, yana ta murna da jin daɗin samun wannan ciki. Ba kaɗan kaɗan ba cikin nan, tun da dama shi mutum ne mai son ‘ya'ya. Don ma dai wannan ta shiga tsakaninmu ne. Don lokacin da nake haihuwa nan duk shekara daɗi yake ji, yana ta murna ba kaɗan ba. Bayan da na haifi Imamu, ya ga na yi shekara 3 ban haihu ba, sai ya ce fulanin nake yi. Ya yi ta min masifa da bala'i yana cewa shi baya son haka, baya gudun haihuwa da ni. Bai gudu haihuwa da ni ba sai ni ce zan guji haihuwa da shi. Lallai kuwa wannan ban masa adalci ba. Don haka kar na kuskura na ƙara wannan abin. Ban ce masa komai ba. Wannan kenan har yanzu daga littafin Mu ma 'ya'ya ne, littafi na biyu, littafin da Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku. Don haka mu je zuwa a ci gaba da labarinmu na littafin Mu 'ya'ya ne, Mu ma 'ya'ya ne, littafi na biyu, don jin yadda za ta kasance. Kaina ne yake mini ciwo, kaina na yi ma hakan wannan mugun ƙeta, don shi yana da damar da zai auri mata har huɗu su cika masa gida da 'ya'ya. Ni dai ban tanka masa ba, tunda na san tsayuwar haihuwar tawa daga Allah ne, Allah ne ya so zan huta. Dan ni ban taɓa ganin, ban ma taɓa sanin ta yaya ake yin planning ɗin haihuwa ba bare na yi. Muka dawo gida ya siyo kayayyaki birjik na marasa lafiya da ƙarin jini. Na samu na rinka shan kayan furut ɗin nan na lemu, kankana, abarba, gwanda, na rinka jin daɗin su. Wuni guda ban ci abinci ba, na kasa cin abincin sai su na rinka sha. Ya je ya ɗauko komai matarsa daga anguwa lokacin da ya dawo 10 na dare ta yi. Yake gaya mata bani da lafiya, za ta rinka taimaka mini da aikin gida har na warware. Ta karɓi girkin kullum ta rinka yi saboda na samu na rinka kula da kaina.
Sannan kuma na samu ciki, an ce a lallaɓa cikin kada a rinka wahalar da ni ko kuma aikin wahala. Daga nan ta yi tsalle ta dire ta tafa hannu ta ce wallahi ba za ta yi ba, domin ba baiwa ba ce ita da za ta yi wahala da shi sannan ta zo ta yi da matarsa, ta yi kuma da 'ya'yansa. Ba zai yiwu ba, sai dai a raba girkin kowa ya riƙa yin nasa. Hakan ya sa ya amince, ya tashi ya bani 500 ya ce da ni da yarana, ita kuma 300 ita kaɗai. Sai nan ma ta ce ba ta yarda ba, sai dai ya rinƙa bamu 400 ita da shi mai gidan su biyu, ni kuma ni da yaran mu ma 400. A ciki za mu yi karin kumallo, za mu ci abincin rana da na dare. Babu yadda za a yi kuɗin nan su ishe mu ni da yayana. Shi yasa nake yin girki ɗaya da daddare kawai, idan mun ci da daddaren da safe mu ɗumama mu ci tafi makaranta. Idan sun dawo da rana na dafa musu shinkafar gwangwani biyu su sayo salad da tumatir na samu na sa musu mai su ci. Dan da salad ne take yi musu aukin da za su ci har su ƙoshi. Wani lokaci har ma nake yin loma biyu ko uku ne ma ragowar su ɗin ko kuma kuɗin su sayo mana gari rabin kwano da ɗan kayan miya na kaɗa ko da kuka ne ko kuɓewa mu ci da daddare, mu ɗumama ragowar da safe ma mu ci. Ita kuma ko da ni ce da girki, ita ce za ta yi girkinta da mijinta, tunda kuɗi kaɗai ya bamu mu huɗu, su kuma su biyu. Ba ni da wata hujja da zan hana shi shiga ɗakinta cin abinci, tunda ita take girkawa tare kuma suke cin abinsu. Ni dai duk ranar girki na da daddare ba na sanin shigowansa ɗakina da daddare. A ranar girkinta kuwa ba zan ma gan shi ba bare har ya zo ɗakina. Ni dai ina nan da nake da ciki, shi yasa nake sha'awar ɗan abin kwaɗayi. Amma sai dai kawai na ji ƙamshin ƙwai da safe suna soyawa su sha da shayinsu mai kauri. Mu kuwa sun bar mu da cin ɗumame. Allah ne ya sa lokacin da suke abinsu a lokacin yarana sun tafi makaranta, bare ya dame su. Idan ya kwana a ɗakina, yaran nan da sun tafi makaranta za ta shigo ɗakin cikin gadara kanta tsaye ta ce masa, na gama shirya mana break, ka taso mu je mu ci. Zai ce mata to, ya miƙe. A ranar sai na yi ƙarfin hali nake riƙe fushina. A ranar da ta zo kuwa na yi ƙarfin hali na riƙe rigarsa na ce masa, ka ji tsoron Allah, ka rinƙa kwatanta adalci a tsakaninmu ko ma yaya yake komin ƙanƙancinsa, domin ina jiya maka fushi da kuma haɗuwa da fushin Ubangiji. Sai ce mini yayi, ki kai wa magabatan ki ƙara mana idan kina da su. In dai kina da waɗanda za ki gaya wa ya bi miki haƙƙinki to ki je na amince ki gaya masa ya rama miki. Na ce masa ba ni da wadda zai bi mini haƙƙina sai Allah. Shi ne ya ce ai mu ma da shi muka dogara. Ta ce ni faho ne kai nake ganin bai kamata ma kana biye mata ba. Bai kamata ma ya za a bata kuɗi har 400 daga ita sai yara, amma saboda baƙin hali sai dai ta sayi shinkafa gwangwami biyu ta dafa musu su yi ta suɗe hannu ba su ƙoshi ba. Da daddare ta musu tuwo, maimakon da safe ta yi musu break sai ta ɗumama musu wannan guntun tuwon. To na rasa me take yi da kuɗin nan, tarawa take yi ko da yake na ga ta yi ƙawa wadda take raka ta gidan wani malami. Ya ce malami kuma a gidana za a kawo min wannan shegantakar? To na dawo baki 200 daga yanzu na ga ta yadda za ki rage har ki kai gidan malamai. Kuma wallahi in kika kuskura kika bar min yara na da yunwa sai jikinki ya ga miki. Suka fice daga ɗakin suka bar ni. A can yayi wankansa ya gama shirinsa. Da zai fita ne ya cillo mini 200, ita ce ta cin abincin rana da kuma na dare, kana da karin kumallonmu safenmu. Sai kuma na rasa me zan girka. Ga yaran nan sun kusa tasowa, kuma na san a gigice za su taso da yunwa. Na ba wa almajirin Hajiya Yalwa da takan turo shi idan zai min aike, ta ce ba sai na rinka ba shi komai ba, tunda tana biyansa. Sai na ce ya siyo mini shinkafa gwangwami 5, 150 kenan, kananzir 30, zai siyo min manja na 20, shi kenan 200 ta ƙare. Bana babu na yaji bare ɗan salak da tumatir ɗin bare abincin ya ƙara auki. Yara suna dawowa a jikkace suke.
Na kwashe musu rabin abincin suka cinye. Ƙyale su kawai ne suka ƙara da ruwa, ba don ya ishe su ba. Ina tsoron kada na ƙara musu abincin ya zo da daddare bai ishe su ba. Bare ga har ya ce har da na safe. A ranar ne ban ci abinci ba, cikina ya rinƙa ƙogi saboda babu abin da zan ci. Tun magariba na ba su ragowar, a ranar suka cinye, cikina ya rinƙa murɗa mini murɗawa saboda yunwa. Na rinƙa jin jiri na ɗiba ta. Sai ga ta ta shigo, uwar ‘ya'ya, yaya dai, me kika ci, me kika ba wa ‘ya'yan naki? Ke kina ganin burgewa ce wai ki cika gida da ‘ya'ya, kina cikin wannan wulaƙanci da ƙasƙanci da halin rayuwa? To nan gaba ma ba abincin zaki ci ba. Daidai da wahalarsu da ɗawainiyarsu, karatunsu sai ta dawo kanki, domin sai na hana shi ya muku komai a gidan nan. Sai na shiga tsakaninku da shi, na raba ku da shi, na farraka tsakaninku, na farraka tsakanin shi da ke, na farraka tsakanin shi da 'ya'yan wadda kike takama da su, sai na tarwatsa rayuwarsu ta lalace. Kuma ina so ki sani, bari na gaya miki, kada ki zata ni juya ce ko wai ki ce bana haihuwa. Ba haka ba ne, ina haihuwa, ina da 'ya'ya biyu da a wani gida. Ina da 'ya'ya biyu har biyu, mace da namiji. Kafin na aure shi na yi aure, kuma kafin na aure shi ina da 'ya'ya. Haka zalika kafin na aure shi na yi alluran hana ɗaukan ciki na tsawon shekara. Ba na son na haihu na rarraba 'ya'yana. Abin da ya sa na aure mijinki saboda yana da kyau da kuɗi, yana kuma da ɗan abin hannunsa. Irin mazan da nake so ne wadda ba su da iyaye, danginsa kuma ba su kusa. Kin ga sai na raba shi da danginsa, na ci karena babu babbaka, na tara abin da nake nema a hannunsa. Gaba kuwa sai na kawo ‘ya'yana daga gidan ubansu, su ma su zo su fi nasa ‘ya'yan sakewa, tunda can uban nasu matsiyaci ne, ga uwarsa da ta kanainaye komai, ta hana mu sakar gida ma gaba ɗaya. Komai idanta a kai, ba za ta bari a ɓamɓare shi ba. Na ce mata na ji duk abin da kika ce da kuma abin da kike shiryawa, ko kaɗan bai dame ni ba. Na san komai na Allah ne, shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa, kuma wani bai isa ya ƙetare wa ƙaddarar Ubangijinsa ba. Ni dai har kullum roƙonki da zan yi alfarma ɗaya, ki dubi girman Allah, ki ƙyale yaran nan da ubansu. Ya kula da su, ya kula da karatunsu, ya kula da abincinsu, ko ma ya yake. Abinci kuma Allah ne yake bamu, Allah ya amfana. Idan kin ce ma ya daina zuwa inda nake, ko ya daina kwana da ni, wannan matsalar ki. Ya zauna a can wajen ki ke kaɗai, ba ni da matsala, ki riƙe shi har ƙarshen duniya. Amma dan Allah ki bar shi da ‘ya'yansa su zauna, ki tausaya, ki dubi halin da nake ciki na jarrabar Ubangiji. Ba ni da kowa a duniya sai Allah, sai ‘ya'yan nan, tunda dai nan gaba su za su girma su hayayyafa na samu dangi daga gare su. ‘Ya'yan nan su ne kaɗai gatana. Don haka ki yi haƙuri, kar ki tarwatsa mini kan ‘ya'ya, ki tausaya wa rayuwata. Ta yi wani uban shewa, har akwai wani jin ƙai da tausayi tsakanin kishiya da kishiya? Babu zaman amana ko tausayi da haƙuri tsakanin kishiya. Ke ma idan kika samu dama haka zaki, ko ki yi fiye da haka. Wannan kenan. Allah ya kiyaye ni, Allah ya kiyaye ni, Allah ya tsare ni. Ya Allah, kada ka bani wannan iko da dama. Ya Allah, kada ka bani tsawon kwanan da zan zalunci wani ɗan uwana musulmi. In dai har nan gaba akwai damar da za ta zo wadda zan cutar da wani ɗan uwana musulmi, ya Allah, ka kashe ni kafin wannan lokacin. Sai shewa, samun ne dai da kika rasa, samun ne da ba za ki ba, shi yasa. Cikina ne ya kulle sosai saboda yunwa. Na yi mata shiru, ta ci gaba da surutunta har ma ta gaji ta tafi. Da ya tashi dawowa ɗakin da yake, ya shigo musu da kayan ciye-ciye su lemu, ayaba har da gasasshiyar kaza. In suka ci abinsu, amma ƙashin da ɓawon lemun ne da na ayaban sai ta zo ta watso min ƙofar ɗaki. Na fito da asuba zan yi alwala, dama ga tangaɗin yunwa da nake ji. Dan jiri da yake ɗiba na, gani nake yi dishi-dishi.
Ban kula da abin da aka zubar mini a ƙofar ɗaki ba, ina taka wannan ɓawon ayaban na zame na faɗi a rubda ciki. Ni dai na san na sa wani ƙara ne, daga lokacin ban san inda nake ba, ban kuma san me ya biyo baya ba. Sai ɗumin danshin ruwa da na ji a gabana, na farka na ji ashe suma na yi. Ya jiyo ƙarata, to kuma daman zai tafi masallaci, yana fitowa ya ganni haka. Rabuwa ya yi da ni, sai da ya je sallah sannan ya shigo yana ‘yan faɗace-faɗacensa. Ya gaji saboda ina neman in zame masa matsala. Ya tsaya a kaina yana kwala min kira, ya ga ko motsi ban yi ba. Ya sa hannu ya juyo da ni, sai a lokacin ya ga jini da yake zuba sharkaf daga zanina, sannan ya tsorata ya fito da mota da sauri ya kai ni asibiti. Likitan dai a bakin aiki ya yi gaggawar karɓata, ya kama bincike a kaina, ya ce masa bari yanzu ya je ya dawo tukunna. A kan hanya ne ya sai biredi da shayi da ƙosai, yana zuwa ya tarar da yara sun yi sallah suna zaune jugum-jugum, ba su da wani abin yi. Suna ganin sa suka tambayarsa, "Baba, ina ummanmu? Kaga ƙofar ɗakin ta, mun ga ƙofar ɗaki duk jini. Ko anti amarya ce ta yanka ta?" Ya ce, "A'a, umman ku na nan ƙalau. Ku zo ku yi break, ku yi shirin makaranta, zan kai ku, kada ku makara. Da zaran kun dawo za ku ga umman ku." Suka ce to. Tun da yaran nan suke ba wani hankali ne da su sosai ba. Kin ga dududu Sadiq shekaransa 6, Maryam shekara 5, sai Imam shekaransa 4 a duniya. Suka sha koko, suka ƙoshi, suka shirya, ya kai su makaranta. Ya dawo asibiti lokacin likita ya hau shi da faɗa ba kaɗan ba, kamar zai dake shi. "Wannan wani irin iskancin banza da sakaci ne? Na gaya maka ka kula da yarinyar nan saboda tana da ƙaramin ciki a jikinta. Ka daina sakaci da komai nata. Ba wani ƙwari yayi ba, amma kana barinta da yunwa. To yanzu ga ulsa nan ta kama ta mai tsanani, har yana so ya zama mata matsala. Sannan ta faɗi kan wani abu wadda ya sanadiyar rugujewar gudan jinin ɗanka da ke cikinta, cikin da yake jikinta a halin yanzu ya zube. Yanzu sai an yi mata wankin ciki kuma." Ya dafe kai, shi ba ta da lafiya, kuma ba ta lafiya ta yake ba, yana tunanin wani irin hukunci zai ɗauka a kaina ne, domin gani yake ina sane da gangan na yi sanadiyar zubewan cikin nan. An yi mini wankin ciki kwana 2 kenan, yaran nan tare muke kwana da su a cikin asibiti. Da safe makociya ta Hajiya Yalwa ta zo ta duba ni da tambaya na abin da ya faru. Ban ɓoye mata komai ba game da halin da nake zaune da shi. Sai ta min faman faɗa da shawarwari, tana share hawaye take cewa tun da yake ƙawarta ce kuma ki damƙa amana ta a hannuta, kasancewar muna kusa bai kamata na ɓoye mata komai ba. Ita ya ta ɗauke ni, inda ko abinci tana kawo mini. Sai na ce mata ina tsoron makircin kishiyata ne, kada ta yi mata rashin kunya ko kuma ta ɗaura mata wani sharrin, ta ce ita take hana mu zaman lafiya, tunda na san tuggunta da makircinta na tsiya. Shi ne na riƙe hannunsa duk Maryam da Imam, na ce, "Da Allah Hajiya, yadda kike ganin ni yarki ce, ki ɗauki yaran nan a matsayin jikokinki, ki riƙe min su a hannunki, ki kula da zuwa makarantansu. Ba ni da komai, ba ni da kowa sai Allah, sai yaran nan. Zan koma inda na fito. Idan na ba da yaran nan a gidan yadda ta ce za ta tarwatsa su, za ta aikatan haka kuma." Hajiya tana share hawaye tana cewa, "Na karɓi 'ya'yanki a matsayin amanan da kika bani, kuma kada Allah ya bani ikon cin amanarki. Zan riƙe miki su tamkar jikokina ko 'ya'yana." Na ce mata, "Na gode Hajiya, na gode. Ba ni da abin da zan biya ki da shi, sai dai na ci gaba da miki addu'a, na kuma roƙi Allah ya miki sakayya da mafificiyar alkhairi da kuma mafificiyar rahamarsa. Allah ya miki tukuici da gidan aljanna." Ta amsa da amin. Ta ce min, "Ina mai gargaɗin ki da kada ki sake ki wani wajen, ki koma inda ya je ya auro ki." Na rantse mata da Allah babu inda zan dosa sai nan gidan, tunda babu wadda na sani wadda zai karɓe ni. Ni ko baƙin cikin namiji ba zai sa na taɓa yarda ya kai ni ga halaka ba, bare na je na ɓata rayuwata a banza. Gaba me zan ce wa ‘'ya'yana kafin na je na tarar da Ubangiji na? Wani amsa zan bashi?
Sai ta zaro 500 ta bani, ta ce na yi kuɗin mota. Na ce ta bari, 200 ma ta isa, saboda za ta kawo ni nan ɗin, kuma ba ni da abin da zan yi da kuɗi in dai ina nan a nan gida. Tare da su muka fito, ta shiga motanta da yaran nan ba su damu ba saboda sun saba da ita, nan suke zuwa su yi wasan su a gidanta, tunda gidan ubansu ba su da ikon da za su sake ko su huta. Ni ma a haka na hawo a daidaita ya kawo ni nan. Mama ta share hawaye tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka ga halin da muke ciki. Allah, kai ka halicci waɗannan bayi naka. Ya Ubangiji Allah, kana gani, kai ka ɗora musu wannan ƙaddarar rayuwa. Ubangiji Allah, ka ba su ikon cinye jarabawarka." Mama ta ce, "Ki yi haƙuri Mariya, haka Allah ya so ya ganki, haka Allah ya so da ke. Amma Saminu zai gane kuskurensa, zai san cewa ba daga sama kika faɗo ba, ke ma ya ce kamar kowa. Allah shi ne gatanki, kuma ni zan tsaya miki akan komai na zama gatanki. Ki yi zamanki a nan gidan, ki ci gaba da karatunki. Ina nan a nan, ba zan taɓa neman sa ba. Sai ya zo da kansa ya kawo min takardar sakinki, don ba zan yarda ki koma ba. Yana taƙamar baki da gata ya kashe ki a wofi. Saboda yana ikirarin baki da gata. To zan nuna masa kuma ‘ya'ya ne, ku ‘ya'yanmu ne, domin amana ce Allah ya damƙa mana a hannunmu, in dai da saninmu da yardan Allah. To wallahi babu wanda za mu bari ya cutar da ku ko kuma ya zalunce ku." Wannan kenan. Mariya ta ce, "Ba damuwa mama, na gode mama, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku da alheri, Allah ya biya ku da gidan aljanna." Ta amsa da amin. Ummimi ta gama gyaran ɗakin mama, tana rakuɓe a gefen gadonta tana kuka. Mama ta shigo ta ce, "Haka dai, ai na sani, na san tun da kina nan a nan kina aikin kuka." Ummimi ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin fita daga ɗakin ta ce, "Iyayenmu sun jawo mana wulaƙanci da jarfa. Shikenan yanzu haka rayuwarmu za ta kasance, maza su rinƙa wulaƙanta mu, su ci zarafinmu, su tozarta mu, su aibata mu. Saboda iyayenmu da suka wulaƙantar da mu, sun yi cikinmu ba a bisa ƙa'ida ba, sun watsar da mu akan titi. Kin ga kenan dole kowa ya wulaƙanta mu." Mariya ta miƙe suka koma can wajen su mama Sabuwa. Ita ta ɗora mata ruwa ya yi zafi ta gasa jikinta, ta canza kaya tare da sa niƙaf a jikinta. Fat abinta, mama Sabuwa ta dama mata.